Salamu alaikum masu kallon mu, suna na Tiwa Shaban, jarumin Kannywood kuma mashirin shirin Lulu da Andalu, wanda insha Allah za ku fara kallo tun daga yau Litinin 2 ga watan January 2023. Shirin Lulu da Andalu ya zo da wani salo inda zai dinga zuwa muku so biyu a sati, ranar Litinin ƙarfe 8 na dare a Tiwa Shaba TV da kuma ranar Alhamis shi ma da ƙarfe 8 na dare duka a Tiwa Shaba TV. Sabo Litinin, sabo Alhamis.
Lulu da Andalu.
Ya masoya.
Masoyina. Masoyina Andalu.
Yanayin duniya yana mana daɗi.
Iskar duniya tana da matuƙar daɗi.
Masoya Andalu.
Ashe za mu ƙara shaƙar iskar duniya mai cike da daɗi?
Na daɗe ban ji irin yanayi irin wannan ba.
Juma, komai ya tabbata?
Komai ya tabbata. Lulu da Andalu sun bayyana.
Masoyina Andalu. Shin baka ji yadda iskar duniya ta canza ba? Duniya ta cika da gine-gine, abubuwa masu ƙayatarwa.
Lulu masoya.
Yanzu akwai abin da zai ba ki mamaki na daga bil adama uban kirinki. Ki duba ga irin tarihin da kakanninmu suke ba mu na yanda jinnu muke iya sassaƙa duwatsu mu gina alƙaryoyi na alfarma. Ni ban taɓa samun labarin da ya riske ni mai kama da kyan wannan alƙarya ba. Ina jin cewa kamar da ni da ke mun rayu shekara 1000 a cikin wannan du. A canza min daga yanayi wanda ban taɓa riska irinsa ba.
Duniya ta tanaji abubuwa masu ƙayatarwa a wannan tsawon lokacin da muka yi ba ma cikinta. Shin al'amuran ba sa burge ka?
Yanzu Juma, ba kya gani lokaci yayi?
A'a, ya kamata a ce mu ba su lokaci saboda su saba da cikin bil'adamomin da suka shiga. Kaga in Kwarai kuwa.
Su?
Kaga in so daga nan sai mu dora.
Yanzu kina nufin dai mu ƙara kula da su kawai muna lura da su.
Kwarai da gaske. Aiki ya kyau, aiki yana kyau, kyau, abu ya daidai.
Da aka yi?
Umma, na kasa bacci.
Kin kasa bacci? A'a. To dama ya za a yi ki bacci? Tun rana kike ta bacci, ya za a yi yanzu dama dare ya yi ki bacci? Haba.
Umma, ba wannan ba ne. Wata damuwa ce take damuna.
Damuwa? Wace irin damuwa? Gaya min in ji. Me yake faruwa?
Umma, wallahi wani abu ne na gani ɗazu mai kama da almara. Shi yasa ma na kwanta na ɗan yi baccin, na zata in na farka ko mafarki nake yi. Ashe ba mafarki nake ba. Abin gaskiya ne. Abin da na kasa ganewa Umma, shin gamo na yi ne ko kuma ko kuwa?
Sauban! Sauban!
Ikira, na san ba kya gaya min ƙarya. Shi sa ma ƙwaƙwalwata ta baya ni dama in tsaya nazarin abin da kika gaya min. Amma ni ina tunanin wannan maganar da kika gaya min a wacce hurumi zan ajiye ta. Shikenan, ki je ki kwanta, da safe sai mu magana.
Umma, ba ki yarda da abin da na faɗa miki ba kenan?
Ba haka ba ne. Kawai ki je ki ba ƙwaƙwalwarki hutu zuwa safiya. Ni kuma kafin nan zan gama nazarina. Je ki kwanta.
Kai! Wai har yanzu na kasa fahimta wannan abu. Kana nan wurin a zaune, kana nan yarinya ta fito, wai ka ce wai baka ma san inda ta yi ba?
Wallahi Allah Alhaji, ni dai tun da na ga wani duhu, wallahi babu abin da zan iya tunawa.
Zabge ka kai da mari ko kuwa?
Wallahi Alhaji, ni abin da kawai fa zan iya tunawa wannan duhun kawai shi ne.
Ka ce kana baccinka kawai.
A'a wallahi.
Hello, hello, DPO. Eh, ni ne mana, ni ne. Ya ga da saurari nika ji da Allah, saurari nika ji. Yarinya sai ka ce walƙiya, a ce wai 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 ba a ganta, kuma a ce kuma daga wajen kwanan babu wani bayani. Sai ka ce walƙiya? Ko walƙiya ce za a ce an ga inda ta yi. A'a, a'a, DPO, ba wani zancen wai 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 zuwa wai, a'a, kawai DPO yanzu yanzu cikin minti kaɗan ko cikin awa kaɗan, duk inda yarinyar take da Allah ka baza mutanen ka ko ina ne. Ka baza su. Hatta wayanda suke ƙauyuka irin outpost outpost, su ma ka abu nan ɗinsu, kai musu magana ka sanar da su. Bare ga waya. To ina sauraron ka. A'a, ya zancen wai wai in kwantar da hankali na. Hankali na ya tashi ki, ya zai ka za ka ci hankali wai in kwantar da hankali na. Aha. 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 To sai na ji ka. To shikenan. Eh. Kai.
Kai Mashahuur, ina gaya maka ya za a yi Baba Ahmadu mai katin nan mu shimfiɗa mai bidiyo mu ɗora shi a YouTube channel ɗinmu. Na ga wannan comedy da yake yi zai kawo mana followers da yawa fa.
Kai baka da hankali. Yanzu wannan wayar da ka je ka ɗauko, za ka ɗauka inda ya gani, inda daɗi ya gani da mun shiga uku.
Kai ka je ka.
Ka bari a hankali wannan abun da ake lafa. Ka gane? In ya lafa. Sai mu je mu samu Baba Amadu mai gadi mu shauɗa masa bidiyo.
Kuma ka kawo idea.
Saboda Allah can an gaya ma abokai kan ga.
Wallahi.
Kai gaggawa ce matsala ta da kai.
Kai matsalar ka ka iya kawo idea mai kyau kuma ka iya kawo mara kyau.
Wace ce mara kyau?
Kaka dai yanzu kaga kan mi missing ɗin content ɗin nan billahi.
Na fi ka san wannan content ɗin in gaya maka ji. Kai idan
Baka ga wani acting da ya zuba ba wai.
La ilaha illa irin wannan aka samu aka shauɗa mai shi.
Mugun kyau zai yi.
Ya fara tun daga farkon nan. Dalolin nan nake hango mana ne. La ilaha illallah.
Switzerland zan je
Sai mun hauren jiroba.
Amma ka san ya mu je mu samu kayan nan.
Ah, tsaya. Idan ya wuce, ai ba sauri muke ba. Ka gani?
Shi ya tsaya sai faɗa yake, mu kuma ta content ɗin mu
Shi ne, mu kuma content ɗin mu muke. To shine ni duk abin. Su shiga ciki za ta dawo.
Shine.
Insha Allah za ta dawo. Allah ya yarda. Mu kuma content ɗin mu.
Adamu? Yaya me fara ka zo ka buga mun ƙofa?
Dama.
Dama me? Ina kwance ina bacci ka zo ka kama kana buga mun ƙofa a cikin daren nan.
Wato sabon ne na ga ya fita a cikin wani yanayi. Kuma kafa shi ko ba takalmi babu.
Sauban?
Eh.
Ya fita ina? Ya fita waje ko ina?
Ya fita waje ko takalmi kafarsa babu.
Sauban din?
Eh.
Kuma kai baka iya riƙe shi ba?
Haba Alhaji, ya zan riƙe shi.
Wai kai Amadu.
Alhaji.
Wai kai har yanzu babu abin da zaka iya tunowa ne a abin da ya wakana a wannan lokacin?
Wallahi Alhaji, gaba ɗaya babu abin da har yanzu na hanga na hango. Na ji na zo babu abin da na kuma iya tuna tun dai na farkon da na gaya maka.
Amma tsaya. Shin dama tun san da tun kafin lokacin a cikin hayyacinka kake?
Yi mana. Yanzu ne gaba ɗaya ban iya tuna komai ba.
A'a. Ni na kasa fahimtar wannan abu. Da hankalinka? Menene ne? Menene?
Na kira 'yan uwa da ƙawayen Jidda sun ce mini ba ta je ba. Alhaji, ko tare za mu je nan. Gaskiya ni ka zo mu je.
Dan Allah tsaya, dan Allah dakata. Kuka maganin me zai yi? Kuka maganin me zai yi? Eh? Kin tattaɓa ko ina da ko ina. Baki wannan ba. To a farwa Ubangiji al'amarin mana tukuna mun buga mu gani gari ya waye. Ko? In nema ne da ke magana wai a tafi, wai a tafi, ina za a tafi nema? An gaya wa 'yan sanda, 'yan sandan nan muna waya da DPO. DPO ya ce min ya baza yaran suna bakin ƙoƙarin su. To a jira mu a ji tasu. A'a ha kash. Ka gani dai ko? Ka kai gaba ɗaya hankalin ba tashi. Hai. Allah sauke. Ta zuwa wannan yarinya ina ta shiga haka?
Kai malam, kana ja mana asara idan muka yi zazzafan bidiyoyinmu a YouTube ɗin nan. Muna so mu yi shi, ka gane, mu ɗora a YouTube ɗinmu domin wataƙila idan muka yi zai yi bala'in kalluwa.
Ka gane ne, baƙin ta taka ne ba. Idan kana muna so mu dinga yin taka tsantsan ne, ka gane, sau idan baba ya gano cewar muna yin wannan bidiyon za mu shiga uku. Ka gane, kuma zai ga kamar cewar ba mu wannan ba mu damu da batan da ya yi jidda ta ba. Shine lissafin, ba wani abu ba. Kai ne babba, ana karanta ma abu amma kuma kai ba ka fahimta, ba ka ganewa. Ko ba?
To kai banda abinka, haka muka ce ma ban damu da batan ya Jidda ba. Ni na damu da batan ya Jidda sosai kuwa. Amma ka san me nake so in gaya ma? Bidiyoyin da muke yi mu mai da hankali a kai ya fiye mana akan wannan batan da kai, ka gane?
To ai ba ce man akai kar a mai da hankali a can ba. Za a mai da hankali a can, amma idan ana tare da su, ka gane me ake nufi? Sai a dinga nunawa an damu da wancan din, amma kuma mu ga inda hankalin mu yake. Mu wannan batan da suka yi ma ai mu alhamdulillah, ta yiwu ma sallar tafiya YouTube ɗin mu ne.
To ka san ma ya za a yi? Yanzu ɗauko wayarka. Kawai.
To yanzu ta yaya za mu je mu ɗauki Baba Amadu mai gadi? Ga baba can ya je ya kafa ya tsare.
Ai abu ne mai sauƙi. Shi Baba Ahmadu mai gadi ba mun gano yana zaune a inda yake ba. Shi kuma baba ai na san yanzu duk masifa ya shiga gida. Yanzu kewayawa za mu je mu same shi.
Allah ya sa ya tafi. Amma yanzu mu fara ɗaukan naka.
Duk masifa sai mun yi wannan abun, ina gaya ma.
Mu fara ɗaukan naka yanzu. Ka gane?
Ka san ya za a yi ta mana kyamarar nan.
Ka shirya?
Eh, na shirya. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a yau ne za mu kawo muku wani tattaunawa da wani mai gadi da ya ce ya yi gamo da wani ƙaƙungumin aljani. Wato wannan aljanin shi muke so wannan bawan Allah mai gadi ya gaya mana ya yi ƙarfe da wannan aljani. Yanzu ku biyo mu ku sha kallo. To mu je. Kashe yau wasa mana bas in mun je. Ka gane?
Muna zuwa.
Kawai mu dora daga kan.
Dora mai zan. Amma kuma in dai daɗi yana nan ka san ba zai yiwu ba, kawai baran sa ta aljihu.
Dama. Dama ai dole ka sa ta aljihu. Ka gane?
Saboda should in case.
Ina ta kiran lambar sa ba ta ki shiga ba.
Ai tana ɗaki.
Ɗaki?
Eh, damun bai tafi da ita ba.
Ɗaki. To ki sa nake so da ke. Kina ji na? Duk cikin gidan nan ki kulle ko ina. Ki rufe ko ina. Zan bi bayan sa, zan fita neman sa. Yanzu na zan fita neman shi.
Alhaji, kuma sai an yi bishi ya tafi bai dawo ba kuma za ka fita, ya zan yi in kuna rasa ku dukanku?
Ina zuwa tukuna. Hello, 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 DPO. Yaya har yanzu dai ba ya labari, ba wani labari har yanzu? To. To. To, to. To da Allah, ni abin da nake so, ku dai ci gaba da yin aiki ku da abin da ya kamata. Na turo maka 500,000 a account ɗinka don ku sha mai, don ku ci gaba da yin aikin yadda ya kamata. Ok. Yawwa, to shikenan, to alhamdulillah. DPO ya turo wani ofisa ya taho, zai zo ya ɗan tattauna da shi.
Tun da ka danƙa lamarin a hannun 'yan sanda sai ka yi haƙuri mu ga abin da za su yi.
Wani abu da mamaki ba.
Alhaji, da ina tunanin kamar in kira Dr. Balaraba ta ba da sanarwa a gidan rediyonta, sai na ga kamar kuma ya yi wuri.
Haba, haba, Mabaruka, ki kira ta ki gaya mata mana. Wurin me? Kira ta ki gaya mata da Allah, ita ma ta duk abin da za a yi a ci gaba da yi. Magana fa Sauban fa ake yi fa. Ki kirawo ta ki gaya mata kawai.
To bari in ɗauko wayar a ɗaki sai a To.
Je ki, je ki ɗauko.
Kai, kai, da kai na kuke? Kai, tsaya mana. Ya ina muku magana za ku yi mun banza? Da kai na kuke? In gidan uban waye ku da ane muku magana kuna tsatsare mutane da ido? Da kai ina kuke? Da kai nake. Wai ba da ku nake bai ane muke magana kina tsatsare mutane da idanuwa? Da kai na kuke? Hmm? Da ke nake. Kai. Zagayen gaskiya. Ko.
Salamu alaikum. Hajiya Mabaruka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same shi? Eh. Subhanallahi. Subhanallahi. Okay. To. To shikenan, zan sanar yanzu, zan kira gidan rediyon, zan sanar da su. Insha Allah.
Wa alaikum salam. Yauwa, zan turo da cigiya yanzu yanzu nan zan turo muku. Da Allah a kowanne shiri a saka shi. Eh, yanzu nake so, yanzu zan turo. Eh. Eh, to shikenan, sai na turo yanzu.
Ina son ki, kowa ma yayi ganewa. Ina yin ta, mata kasa ganewa. Ina son ta, mata kasa ganewa.
To jama'a, a gafarce mu. A halin yanzu ne muke samun cigiyar Sauban Liti Basko. Sauban Liti Basko ya ɓata a daren yau ƙarfe 12:30 na dare. Wanda ya ɓata ne yana sanye da farar jallabiya, ƙafarsa babu takalmi. Idan an gan shi sai a tuntuɓi wannan lambar wayar kamar haka: 0803017.
Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, na yau kowa fatan alkhairi. Ina so in tallata hajata, wato sana'ata, kasuwata, a ba alfahari na. Alhamdulillahi, wani buri ne wanda nake da shi sosai da daɗewa, kuma Allah ya cika min shi. Shi nake so in tallata, ku taya ni farin ciki. Alansar Furnitures, inda muke sai da kayan gadaje na ƙasashen waje masu kyau, masu inganci, don mun takaita muku wahala fita ku je ku kawo, mu muna kawo muku su. Akwai gadaje, akwai kujeru, kayan kicin, muna da labulaye, curtains kenan, muna da abubuwan gida, duk abin da ya danganci gida muna da su. Banda kayan furniture, muna da kayan yara maza da mata, muna da jakunkuna da takalma na mata, akwai kayan yara jarirai irin sabon aihuwa haka. So duk za ku zo ku same su a Al'ansar Furnitures, muna nan akan titin asibitin Nasarawa. To idan kuna neman ƙarin bayani ta yadda za ku same mu, muna nan a Instagram page ɗinmu, Official Samira Ahmad. Akwai namban waya 080 26030926. Za ku neme mu a wannan number, za ku yi mana WhatsApp a wannan number. Sannan kuma za ku iya yi mana DM ta Official Samira Ahmad. Yawwa, ku bulbulo mana kuɗi mu bulbula muku kaya. Muna finishing na gida, interior decoration, contract supply, duk muna nan muna yi. Kayan Turkey, kowa ya san kayan Turkey kaya ne masu kyau. Ku bulbulo kuɗi mu bulbula kaya, muna nan muna jiran ku.
Ni ce Lulu.
Ni kuma Dalu, Lulu dan Lulu.
Lulu.
Lulu dan Dalu. Lulu dan Dalu. Lulu dan Dalu. Lulu dan Dalu. Lulu dan Dalu, Lulu dan Dalu, Lulu dan Dalu. Lulu dan Dalu, Lulu dan Dalu, Lulu dan Dalu. Lulu dan Dalu. Lulu dan Dalu.